Kai dai bakka san shi, waye waye zai ka kwanciyar hankali? Zai Trump zai kama kwanciyar hankali? Na ce muku Trump il fera pire que Biden abin da ya shahi Gabas ta Tsakiya. Yanzu me yake faruwa Gabas ta Tsakiya? Gashi nan kullun lugudan wuta ake. Tun lokacin da aka ce an yi cessez-le-feu, ba rana ta Allah wanda Isra'ila, Yahuda ba su je ba suka kashe Palestinawa. Kuma yanzu wannan abin ya yi dévoiler kin face kin ƙasashen musulmi diya ƙasashe manahukai na Larabawa. Me yasa kullun nake kausasa a game da su? Manahukai ne. Na gaya muku, a duniya wani ba mutane guda biyu na tsana a duniya zuwa uku: manahuki, mai girman kai, makareci. Wayannan mutane guda uku a duniya da na tsana, wanda tahiyata ni Alhaji Bubakar Malam Faffa bani tahiya da manahuki, mai girman kai, mai hasada, makareci. Wannan bani tahiya da irin wannan mutanen, banna tahiya da irinsu. Duk wanda ya sani ba yau ba, ina nan America, kuma wanda suke nan tare da ni sun sani, wanda suka yi rayuwa da ni a gida sun san aƙidata. Da kowa ni ina zama, ina rayuwa da kowa, da talaka da mai kuɗi, da kowa da kowa zan zamana. Amma kai mai girman kai, makareci, mai hasada, mai bakin ciki, tahiya ta bata yi da kai. Tun da lokacin da na fara fashin baki a game da cewa Trump ya yi kaɗan ya tsere yaƙin wannan da suke faruwa, na ce ko na Ukraine sai an gani. Na Ukraine kin ma tseda na Ukraine yanzu ba gashi ba sun je sun zamana a Saudi Arabia da Zelensky. Me ya kai Saudi Arabia? Saudi Arabia da Qatar, me yasa suke peser lourd sur la diplomatie mondiale? Pourquoi? Parce qu'ils coopèrent, ils travaillent avec les Américains. Suna aiki tare da su. Suna aiki tare da Americains, suna taimaka musu da ta'addanci. Terrorist proxy kin Amurka ne. Ai Tulsi Gabbard ta fasa kwai. Kuma Jake Sullivan ya haɗi, ya ce ma Hillary a cikin email kinta, ya ce eh, Al-Qaeda is in our side. Al-Qaeda tare da mu take. Wannan aliyakin mu ne ke bari kawai. Forget about it. Ko ba haka ba? To yanzu Donald Trump ya ce ma ne in Yahoo. Ya ce ma shaidan Yahoo, ya ce finish the job. Ya ce ka je ka kare aiki, kamar yadda Obama ya ce wannan Libya, ya ce we will finish the job. Za mu kare wannan aiki. In sun ce za su kare aiki, to sai sun tarwatsa ƙasar. Kuma na kawo muku abu sakan operation wannan Timber Sycamore, wadda ƙasashe guda bakwai suka sa cikin list wanda za su je su tarwatsa. A cikin list kin kasa ɗaya ta yi saura, ita ce Iran. To dama Isra'ila ba wata ƙasa da ta tsone mata ido kamar Iran. To yau Iran ita kaɗai ce a ƙasashen musulmi da take cera. In ka hudda Iran, duk waɗannan banzaye ne ƙasashen Laraba nan. Wannan shi MBS kin, akwai 'yan senator namu na nan ga Amurka wanda ya fallasa shi, ya ce suna hira da MBS, MBS sai yake ce mishi a ai voila, suna tare da Isra'ila 100 saman 100, amma a bayan hoge a hili ya ce su tare da Isra'ila, saboda in ya fito ce a kaza kaza il veut pas d'État palestinien, mutanen ƙasar shi da musulmi za su kalle shi kaza kaza kaza, ya turarikin Islam. Dan haka kawai forget about it. Ina ruwan shi da Islam? Ina ruwan wayannan Saudi Arabia da Islam? To mutanen mu daga an ce Saudi Arabia, musamman wanda suka je suka karatu ƙasashen su, malaman ne ka jana a ai Saudi ta taimaka ma addini. A taimakon mite ta taimaka ma aqidarta da politikinta, shi yasa take gina masallatai, take ba ku littafai. A nan America ma Amurka take gina masallatai na Salafist da sauransu. Saboda ni ina ruwan su? Za su yi amfani da su da suka tashi kashe su, su kashe su. Amurka ne wa Amurka a bakai gare su. Ba ku ji ba abin da wanga yake hodi citation ki wannan ta gashi da suna Kissinger. Kissinger ya ce a les États-Unis, ya ce être ami aux États-Unis, ya ce c'est très dangereux d'être ami donc aux Américains et c'est aussi fatal d'être leur ennemi. Ils sont comme ça. A yanzu Européens, ils sont en train de payer les pots cassés. Ku tambayi Macron ya gaya muku. Yanzu Europe ba ta rikice ba? Su Europeans suna so ala kulli halin sai an ci gaba da yaki saboda bata gyara, suna so sai sun yi defeating kin Putin. Suna iya defeat kin Putin ne? Ba su iyawa. Yaki na Ukraine ba yau ba na ce muku Putin ya gama da su. Kuma yanzu da Rasha da ita da Iran da China sun tahi Gulf Persic, suna nan sun yi training satin da ya huce. Saboda mi? Shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne peut-être ake yi. Préparatif ne peut-être na troisième guerre mondiale, parce que tant que maintenant Trump, il a décidé, il va aller frapper l'Iran, et s'il frappe l'Iran, la Russie et puis la Chine ne vont pas rester bras croisés, parce qu'ils savent que in aka yi gashi da suna Iran ta samu matsala, China ta samu matsala, Rasha ta samu matsala. Dan haka Russie ta tura makamai da dama a Iran, gashi da suna système de défense anti-aérienne, ta tura musu da technicien wanda za su koya musu duka manipulation waɗannan armament sophistiqué na Rasha. Yaƙi ne za a yi. Mi na gaya muku a nan? Na ce muku Trump, na ce sai ya hi Biden ƙona wannan Middle East kenan. Tunda tun zamanin ikon shi na farko shi ya kin wannan avion kin wannan B-52 Bombardier, wanda shi ne dan aje a yi attaque kin site nucléaire na Iran. Ko ba haka ba? To wannan yanzu shine ke so ya continue ya yi da wannan mission kin. Yahuda haka suka sa mu shi, suka ce Donald Trump sunan shi ya zo a cikin littafi ma dan su ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Yahudu ba yaudara ba gare shi, wanda ya karanta Qur'ani ba san su ba. Sun taɓa respecting wani alƙawali da aka ɗauka da su? Allah ma ya ɗauki alƙawali da su sun saba, barantana ɗan adam. Na ce muku su wannan Isra'ila, Yahuda su suke riƙe da Amerika, ba Amerika take tahe da su ba. Yanzu su suke ikon duniya. Ai dama in ka ɗauka can shine Pax gashi da suna Britannica. Pax Britannica ya huce, yanzu Pax gashi da suna Americano ne. Pax Americano ya huce, yanzu muna cikin Pax Judaica, wanda shine dama ababen waɗanda suke tahiya guda uku. Can da hegemonikin ta Ingila ce, ta fita daga hannun Ingila ta koma Amerika. Daga hannun Amerika za ta fito ta zo hannun Yahudu, kuma waɗannan sai ka koma eschatology. Wannan kawai an ka ce za ka yi fashin baki ne abin da ya shafi géopolitique, tu peux pas comprendre les problèmes israélo-palestiniens. Na ce muku dole sai ka koma eschatologie parce que c'est une guerre civilisationnelle. Kenan sai ka koma eschatologie juive, eschatologie musulmane et eschatologie chrétienne. C'est en ce sens-là que tu vas comprendre les problèmes, donc les conflits israélo-palestiniens. Sai ka koma eschatologie. To wannan duka min alamati sa'atul kubra, manya-manyan alamomi na tashin kiyama. Ba wanda zai tsaye da wannan yaƙi sai ƙarshen duniya ya zo. A lokacin nan yaƙin nan zai tsaya. A lokacin za a yi une grande guerre wadda ake cema Armageddon, wadda annaraba ake cema Almalhama, wadda kuma hallo ita ce a lokacin nan sai Annabi Isa ya sabka. Annabi Isa da ayoyin Qur'ani Allah ya nuna mu Annabi Isa bisa kashe shi ba, bai mutu ba, kuma Allah ya ce zai dawo, saboda Allah ya yi sama da shi, barrafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima. Allah ce ya yi sama da shi. Eh, sai Allah ce wa in min ahlil kitabi la yu'minanna bihi qabla mautihi. Ba ɗaya daga cikin waɗanda mutanen littafi da Yahudawa da Kirista sai sun yi imani da cewa Annabi Isa bai mutu ba, zai dawo. Kuma Kirista ma sun yi imani da Annabi Isa zai dawo, shine suke ce ma second coming of Christ, zawwa Annabi Isa ta biyu. Duka Kirista sun yi imani yanda Musulmi suka yi imani da cewa Annabi Isa zai dawo zawwa na biyu, kuma zai sabka a nan au niveau de Minaret Blanc na Damascus, shine Siri a yanzu. Me yasa ake tashi hankali a Siri? Siri kinan manzon Allah ce a nan za a tashe ku a Sham. In ka ce Sham a can da, ba wannan Siri ba kawai ta yanzu. Sham da shine abin da ya shahi Liban, ya shahi Siri kin actual, ya shahi Palestine, ya shahi Jordani. Wannan ɓangaren duka shine ake ce ma Sham. Sham to voilà, gari ne wanda ƙasa ce wadda manzan Allah ya magana ta a cikin hadisi ingantacce, ya magana kuma ta Yemen. Yanzu ba le Huti ba, su ne suke nan suke ba su wahala. Huti kuma sai in tribu ce wanda akwai wanda ake cewa Usaini al-Huti, wanda a Sudan yayi karatu. To wannan shine le père fondateur du mouvement là na gashi da suna Ansarullah. Ansarullah masu taimakon Allah, shine ake cewa Ansarullah. Kamar yadda ake cewa mutanen Madina Ansar, saboda suna taimaka ma Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ake ce masa Ansar, wanda suke taimaka ma masu taimakon Allah, su kuma su ne Ansarullah. Kamar Hizbullah, su kuma rundunar Allah. To wannan shine Ansarullah. Sun yi bloquer kin Mer Rouge demuwa Ingila bata bi, America bata bi. To yanzu suna nan suna taɓa so duk wani bateau wanda yake Israelian ne, kuma sun aika ballistic missile ma a cikin Isra'ila, Tel Aviv. Kuma a jiya 'yan Hamas su ma da ake tsammani sun mutu sun taso, su ne ake cewa Axis of Resistance, su ne Axe de Resistance, wanda kuma proxy kin Iran ne. Iran ta yi karen su. Ina ƙasashen Larabawa? To wanda suka yi karatu ƙasashen Larabawa za su ce muku wannan 'yan Shi'a ne, aƙida su bata da kyau. Dan haka shi yasa duk wanda suka yi karatu Saudi Arabia za ku ji wannan matsala Israelo Palestine ba su sha musu kai ba. Kun lura da haka? Kun taba gani irin wannan malamai sun huto suna muku zancen abin da ma shahi abin da ya babu ruwansu. A jami'ar su aka sa musu tun daga can a cikin curriculum kin aka sa musu wannan, tun da matsala ta wannan Palestine ku barta ma, kar ku shagalta da ita, matsala ce ta ƙasa ba ta wani aƙida ba ce. Dan haka su matsalar aƙida suke, wancan aƙida shi batta da kyau, dan haka kawai tun da ɗan Shi'a ne ma a kashe shi. Wayanda suke 'yan ISIS suwa suka fara kashewa? 'Yan Shi'a suke kashewa, su suke yanka. Ta suka aka kawo musu wanda bai bai imani da kaza, dan Shi'a za su fara yanka, abin da aka rubuta musu a littafi, kamar yadda 'yan ta'adda irin su na Afirka suke yanka mutane. Na gaya muku matsaloli ne wanda ina a wannan hilin ba zan iya batanta su, sun yi yawa. Amma wanda suke ahalar Riyadus Salihin suke bi na tuni waɗannan matsaloli sun riga sun san su, ba yau ba ne, matsaloli ne. To wannan duka abubuwan da yake faruwa kenan. 'Yan Huti sun yi bloquer, 'yan Hamas sun shigo. Yanzu Erdogan iya da matsala shi ma a Turki, kamar yadda na ga muku na ce Erdogan zai samu matsala shi ma. King Abdullah Na Jordan zai samu matsala, Al-Sisi in bai ba hankali zai samu matsala, saboda 'yan ƙasarsu sun gaji da manahucin da suke suna manahuntar musulmi. Shi ma wancan MBS kin in bai ba hankali, lokaci ne, ƙarshen duniya ne muke zuwa. Wannan kingdom king Saudi Arabia sai an yi libérer ƙinta, tunda ba wani bata representant musulunci ba yanzu. Wanda kawai ba su gane bane suke bin su a matsayi na jagorori na musulunci. A'a, ina, su wayannan sun yi nisa da musulunci. Badakalar da fasikancin da suke yi, Allah kaɗai ya sani. Shari'a tana hawa kansu, wake hawa kansu? Ku za ku je ku yi karatu a can, su ku ƙasashen ku, ku hargitsa ƙasashen ku, su ce kun sa shari'a. Shari'ar da take aiki a bisa kan talaka ne. Duk wanda kaga an kama an yanke ma hannun Saudi Arabia ko an kashe da sunan yayi zina ko yayi kaza kaza kaza, talaka ne bai da galihu. Amma masu iko wake kama su? Miye ba sa yi? Na Amurka suke zuwa su shage su, su ɗauki mata su yi kaza kaza kaza. Waye zai je dora musu shari'a? Ko a Saudi Arabia suka yi wani abu ne ya isa ya dora musu shari'a? An ce hoto haram ne. In ka tafi Saudi Arabia akwai poster nasu duka, da na baban da na dan. Ka taba gani wani ya taba daga cikin wanda suke zuwa suna ba scholarship su je su yi karatu, suna isar musu manufar ta siyasa? To wannan mu karatu muke he mu gane kuma mu haska ma al'umma, masu gane su gane, masu ƙwalluwa ta basira wanda ba su ɗauki ba wannan aƙida ta zama guba ta gaba, za su gane abin da muke fashin bakin. Wanda bai gane bai je ta tsino shi huda da abin da zai hudi, ka zama ruwan shi, ya rage maka zunubi. Amma mu tsakani da Allah muke yi don mu faɗakar da al'umma mu kasu faɗa cikin irin wannan fiye cikin. Kuma kamar yadda na ce, na ji daɗi yanda gwamnan Yamai da Umar kin Yamai ya fito da NCNSP, ku ɗauki matakai a bisa kan irin wannan, ka a kama irin wannan abubuwa na aƙidu a Nijar. Duk wani wa'azi yanzu da za a kai na ƙasa na wani mi ya kasance ministère de l'Intérieur ta ɗauki abin a hannunta tana contrôler. Duk da awa ko huɗu ba da za a kai, il faut contrôler ça. Wannan duk ƙasashen wa'annan na Laraba haka suke yi. Mu ne komai kara zuba kawai za a watso mu abu, sai daga baya an yi ta ganin matsaloli a rasa daga ina suka fito. Sai kamar iri irin mu mun zo mun fara diagnostic, sai mu ce muku to ga irin ababe, ga inda za a yi. To Allah ka sa mu dace. Dan haka Erdogan iya cikin matsala, saboda ya yi arrêté kin deux leaders da American Istanbul, ya arrêté kin su, 'yan ƙasa suka fito suka yi protest, wa'ansu suna neman ma resignation kin shi, sabkai bar iko. Iya da matsala. Suka ce sun gane mana hucin da yake yanzu iya tare da Isra'ila. Da shi Erdogan da Biden da shaidan Yahu su suka gangamu suka zo suka kawo Julani iko. Julani an sa D miliyon a bisa kan kanshi, dan ta'adda ne, shine Brad Ruwakin wannan Albagadadi wanda yake shugaban ISIS. To Alƙa'ida na Alƙa'ida aka kawo terrorist. To haka suke so duk inda suke da wannan proxy kin nasu na terrorist da Laraba da Amurka, haka suke so su yi ta basu makamai har su ta kawo muku matsala, su riƙa regime change, ko su sa 'yan ƙasa su tashi su yi bore, ko kuma da ƙarshe in kuka bar su aka yi wasa ana gani wannan kaza ne ba su da wani waye, wata ran sun yi ƙarfin da sai sun kawo muku matsala a cikin ƙasashen ku. To kenan waɗannan wallahi muna da jan aiki a gaban mu. Sai ka san siyasa ta duniya da kyau, abin da yake faruwa. Dan kawai in addini ne ka je ka karanta baka san siyasar duniya ba, abin da yake faruwa, ba za ka iya gane wannan matsalar ba. Wallahi sai ka san duka ɓangaren. To matsala ta Israel Palestine, sai ka san eschatology, ilmu akhir zaman, sai ka karanta wannan babi zaka gane abin da ke faruwa. Na gaya muku, na har rantsuwa na muku, na ce il va faire pire que Biden. To abin da ke faruwa kenan yanzu. Trump ya ce yanzu, ya ce all hell will break loose, ya ce jahannama za ta faɗo ma 'yan Hamas, suna so su yi eradication su. Ai ya ce he will own Gaza, ya ce zai amshe Gaza, zai maida ta ta kasance wani Cote d'Azur inda za a je a riƙa plage. Aka gwado su ma da shi da ne 'yan Yahoo bakin plage rabkin da yake kenan, suna cin hamburger da Elon Musk, shi ma iya rawa da t-shirt kin shi ko da débardeur kin shi. Kun gani wannan rabkin shi ne fa, mahaukaci ne, mahaukaci ne. Da haka de l'autre côté Erdogan iya cikin matsala. Erdogan shi ya kama ma Jolani da su da shi kuma 'yan Amurka su suke kama ma Kurdawa, waɗanda su ma su ne suka yi wannan kotekin da akwai man fetur na Siri, Amurka suke ta sace shi. To in aka zo irin ƙasashen mu haka, mu abin da za a mu ne kenan, a bar mu 'yan ne ta fayi, haka ne za a mu in muka yi wasa. Dan haka mu tashi da kanmu. Da 'yan ta'adda suka yi amfani suka je suka tarwatsa Siri, da 'yan ta'adda suka yi amfani duk waɗannan ƙasashe, Libi suka je suka tarwatsa ta. 'Yan ta'addan na Libi kuma su ne aka kawo mu a yanzu, kuma su ake so a je a ida ajanda mu ma a tarwatsa mu yanda aka ma Libi, yanda aka ma sauran ƙasashe. Dan haka na gaya muku mu tashi da kanmu, ku riƙa diba yanayin duniya yanda ke tahiya. Il faut analyser le monde dans sa globalité. Donc voilà, ku yi analyser duniya yanda take tahiya. Don ka abin da yake faruwa shine ni nake gaya muku fashin bakin wannan. To Erdogan iya cikin matsala.
Iya ikon shi iya cikin barazanar faɗuwa. Julani yanzu an maida shi da Muhammad al-Julani, an maida shi yanzu Muhammad ibn Sharah. Sharah. Yanzu ya zama salihin bawa, yanzu ya koma iya sa cravate, gemun nashi ma dan rage, iya sa mishi mai da saura, iya walkiya. Wai aka rena ma hankali. Da can ba dan ta'adda ba ne, ba Charles kai dan ta'adda ba ne, iya cikin list na most wanted, an sa miliyan 10 a saman kanshi. To ina muke? Ya aka muke barci? Afirka mu farka. Afirka mu farka. To ana nan yanzu Biden, gashi da suna Trump, da shi da Netanyahu suna shirye-shirye kai ma Iran hari. Iran kuma ta ce in suka kai mata hari, duk waɗannan ƙasashe na monarchie du Golfe kin ne sun tashi aiki. Qatar za su bige ta, wani gas kinta wani waye ya ƙare. Saudi Arabia daman Houthi ai sun taɓa kai mata hari a bisa kan Aramco. To Houthi su ma sai da Shiite, amma su wannan ana ce musu Zaidi. Zaidi wanda suke sun yi imani da Zainul Abidin, shi yasa ake ce musu Zaidi. Zainul Abidin kuma dan Imam Usaini ne, wanda gashi da suna jikan Sayyidina Ali ne radiyallahu anhu. To wannan shine su lai Zaidi, su ne wanda suka yi imani da Zainul Abidin. Su ma akwai Alawi, Alawi su ma branch ne na Shi'a. Akwai kuma hallo Bukhura, akwai Isna a Shari'a, ita ce ake yi a Iran. Wannan duka su ne ababen. To don kenan yanzu wayannan su ƴan gashi da suna Ansarullah yanzu sun ce ma Amurka wannan hare-hare in sun ga Amurka, Amurka tana ta kai musu lugudan wuta. Sun bigi bateau na USS Harry Truman, suka bige shi bugo biyu suka mishi, l'un des plus gros bateau na Amurka wanda suke ji. To sun yi bloquer kin Red Sea, sun ce kuma in Amurka duk barazanar Amurka suka ce ta yi, suka ce su saboda Allah suke, in duka wannan za su kare, za su kare. Amma suka ce in sun ga sun hwasa kai hare-hare, Isra'ila ta daina kashe Falastinawa. In kuma Isra'ila ta kashe Falastina, sai dai su kare. Ina ƙasashen Laraba suke? Ina 'yan aƙida suke? 'Yan Shi'a ba su da aƙida mai kyau, ba su da waye kaza kaza. Don haka shiru za ka ji a gida irin malamanmu suna magana da wannan, babu ruwansu. Mun san abin da duniya take tafiya ba na géopolitique mondiale ko abin da aka sa musu, an sa musu siyasa. An yi utiliser kinsu su ma kuma une arme géopolitique wanda kuma suna ma su Larabawan aiki a ƙasashen mu. To Allah ka sa mu dace. To yau hilin yayi yawa, yayi tsawo hal awa 1 da minti 30, kuma ya kamata saboda wannan matsala ta mu ta gida, babbar matsala ce ta mu ta gida, dole ne in tsaya in ja hankalin 'yan ƙasar mu. Wallahi yaƙi bai ƙare mu ba. Menace tana nan, CEDEAO kun ga ba su bari ba. Faranshi ta shiga uku saboda Amurka za ta fita OTAN. Faranshi tana cikin talauci. Ya za su yi? Duk hanyar da za su bi yanzu, tunda sun ga za su je su ga 'yan siyasa su ce to ku zo mu haɗa kai. Tsahin 'yan siyasar mu ku huto kuma ku ba da gudunmuwar ku. Nos intellectuels, ku huto ku hayo yanar gizo. C'est là le lieu. Ba sai kawai sai in an tashi siyasa ba ku ne za ku huto waye waye. 'Yan ƙasa ayan suna da wayo, sun san waye suke lutter saboda Niger kin. Sun san wane ne suke lutter saboda Niger. 'Yan Niger yanzu kansu ya waye, ba wani 'yan siyasa ne za ku huto ku zo ku yaudare su. Sun san wanda suke lutter. Ba wanda ke biyan muka tashi muke sacrifice kanmu. Akwai diya 'yan siyasa suna nan zamne sun yi shiru. Ku huto ku ba da votre contribution d'une façon ou d'une autre. Même si c'est pour animer des conférences. Na Amurka ba tsahin shugabanni ba suke hawa télé, suke hawa su je su hau X, su hau kaza, haka Turawa ko ina. Mai mu kawai kowa daga ya karo siyasa shi iya gidan shi kwam a zamani, ko député ne babu ruwan shi kwam, tsohon ministre ne babu. Kana da expérience ta siyasa, huto to kai ma ka gudunmuwarka. Kai intellectuel ne, les professeurs de l'université, des universités là, ku huto ku riƙa faɗakarwa da ilimin da gare ku. Science politique ka karanta, huto. Ƙwararru ne a bisa kan duk wani abu na diplomatie, ku huto. C'est là le lieu et place. Ba zancen mu da muka sa kanmu da réseaux sociaux aikin mu ne. Muna yaɗa ne dan mu faɗakar da ƴan uwanmu. To wallahi wannan lutte kin da muke sai kowa shigo cikin ta. Wallahi in ba haka ba mun yi kaɗan mu a sama wannan yanar gizon wa. Ƴan ƙasar mu kuma diya suna nan ƙwallo su a daƙile take, diya bisa sani. Diyawa ana ƴan siyasa suna jan su ha. Ƴan siyasa suna jan su ha. Da yawa suna shuraren irin wannan wancan gashi da suna da na ce muku, wannan gashi da suna kin nan wanda bai sa wanda aka amshe mai takardun nan. Donc voilà, mu tashi da kanmu. Kuma il faut encourager duka waɗannan matasan mu da suke yi saman TikTok, ko da suna samun zamiya, amma suna kishin ƙasa, abin da suke yi na zamiya sai dai a riƙa janyo su a ɗora su bisa kan hanya. Kishin ƙasa ne suke sa wata ran sai kaga sun huta ma daga cikin hayyacinsu, sun haɗu wasu abubuwa. Kenan on comprend. Madaki da yake iya da kishin ƙasa, burbushin kishin ƙasa, ba dawowa bai, wanda ai a da shi iya cikin ƴan lutte kin na a kori base militaire. To tun da suka fara wannan shi nace wannan dawowa zai yi.
Saboda a lokacin nan su ma suna wani émission kinsu na Debout Niger Debout da sauransu. Iya kishin na a kori sojoji, a kori. Daga baya ya ma kanshi nasiha. Sakamakon kuma kullum muna faɗakarwa, daga cikin har wanda suke 'yan ta'adda yanzu diya suka zo suka ajiye makamai. To mu ci gaba da irin wannan abin. Mu kawo musu hanyar addinin, mu kawo siyasa ta duniya da kaza da kaza, mu janyo musu hankali, diya suna ganewa, wallahi diyawa suna ganewa. To ya kamata mu yawaita iri-irin mu a saman yanar gizo. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Dan haka zan dakata daga nan tunda shirin yau yayi tsawo, awa guda da rabi. To Allah ka sa mu dace, Allah ka shirye mu ɗan Nijar, Allah ka shirye zukatanmu, mu daina gaba da juna. Wannan hasara da bakin ciki mu maida ta de côté, mu kama ma ƙasar mu. Yanda shugaban ƙasa ce mu yahe ma juna. Ya abin da magana da General Tiani ya hudi fa, magana ce ko sai ka tsaya ka wannan kinta fa. Abin da hudin haka ne, abin da nake hudi ne kullum. Zukatanmu mu je mu gyara su. To Allah ka sa mu dace. Zan dakata daga nan ka in kai awa 2 a yau. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shaidan. Don haka zan dasa aya a nan, insha Allahu sai wani karan in mun haɗu. Allah ya sa mu dace da falalolin da suke cikin wannan goma na ƙarshe, mu sa ƙasar mu addu'a. Duka malamai da bayin Allah ko sa ƙasar nan addu'a. Alƙunutu a ci gaba da yin ta. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu nasara saman abakan adawa mu, sojojinmu da suke saman filin daga, Allah ya kare su, Allah ba su nasara, Allah ba su galaba saman abakan adawa. 'Yan ta'adda in dai 'yan Nijar ne 'yan halal, ina kiran ku, ba na so ku mutu kafarai, ba na so ku mutu ku je ku shiga jahannama. Wallahi Allah ku dawo, shine mahi a'ala. Duk wani da ya baka fatawa, kowane malami ne, kowane balarabe ne, wallahi ya cuce ka. Ayoyin Qur'ani na janyo muku, wannan magana ce ta Allah. Wa man asaddaqa minallahi qila, ba wani mai gaskiyar zance sai Allah. To da wannan zan dasa aya, sai in mun gamu a karo na gaba. Allah ya sa muna cikin masu rai, Allah ya gwada mana ƙarshen Ramadan lahiya, Allah karɓa azumin da muka yi na Ramadan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.